بسم الله الرحمن الرحيم.
وإن من شيعته لإبراهيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallonmu, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci, kuma muna farin ciki da kasancewar ku tare da mu a cikin wannan shirin na darussa daga cikin littafin Shi'a a Musulunci. ‘Yan uwa masu kallonmu, idan za ku iya tunawa, a zaman da ya gabata mun yi bayani akan cewa insha Allahu subhanahu wa ta'ala a cikin wannan shirin za mu yi bayani ne akan abin da ya shafi tarihin Shi'a da kuma yadda Shi'a take ta'amuli da maɓuɓɓugai na addinin Musulunci, wato Alkur'ani mai girma da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma hankali da kuma kashafi. Wa kadhalika za mu yi bayani akan abin da ya shafi aƙidun Musulunci a mahangar Shi'a. Kamar yadda muka ambata cewa wannan darasin namu zai zama kamar makaranta ce ta tafi da gidanka, wato a lokaci ɗaya za mu yi bayanin waɗannan abubuwan kuma tare da karanta littafi. Littafin da za mu karanta a cikin wannan darussa ɗin, kamar yadda muka yi ishara, littafi ne mai suna Shi'a fil Islam, wato Shi'a a Musulunci, wanda Allama Tabataba'i ƙaddasallahu nafsahu zakiya ya rubuta, wato malamin da ya rubuta tafsirin Almizan. A zaman da ya gabata mun fara bayani ne akan rayuwa ta janibin ilimi na wannan bawan Allan wanda ya rubuta wannan littafin na Ashi'a fil Islam. 'Yan uwa masu kallonmu, idan za su iya tunawa, mun yi bayanin haihuwar wannan malamin wanda kammalallen sunansa shine Sayyid Muhammad Hussein dan Sayyid Muhammad dan Sayyid Muhammad Hussein Almirza Ali Asgar At-Tabatabai At-Tabrizi Al-Qadi. Wannan shine kammalallen sunan Allama Tabatabai qaddasallahu nafsahu zakiya. A zaman da ya gabata mun yi bayanin cewa an haife shi ne a garin Tabriz, wanda yake Tabriz ɗaya ne daga cikin garuruwan Farisa, wato Jamhuriyar Musulunci a Iran. An haife shi ne a 29 ga watan Zulhijja, shekara ta 1321, wanda mun faɗi gidansu Allama Tabataba'i gida ne da ya shahara da karatu da kuma falala da ilimi da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma nasaba ɗin wannan gidan tana tuƙewa ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A zaman da ya gabata mun yi bayanin cewa Allama Tabataba'i ƙaddasallahu nafsahu zakiya ya rasa mahaifarsa ne, ya rasa mahaifiyarsa tun yana ɗan shekara 5, kuma ya rasa mahaifinsa tun yana ɗan shekara 9. Wannan ne ya sa shi Allama Tabataba'i ya ɗanɗana ɗacin rashin mahaifa tun yana ɗan ƙarami. Mun yi bayanin cewa Allama Tabataba'i ya rayu tare da ɗan uwansa ne Wanda ake kira da Sayyid Muhammad Hassan Alqadi At-Tabatabai a kulawar wasiyin mahaifansu. A al'ada, musamman malamai, duk lokacin da wani zai rasu, kamar yadda suke ishara da nuni, wajibi ne ya zama mutum ya yi wasiya. To mahaifinsa Allama Tabatabai qaddasallahu nafsahu zakiya, a lokacin da zai rasu ya yi wasiya zuwa ga wani mutumi akan ya kula mishi da 'ya'yan shi. Wannan mutumin kuma shine wanda ya kula da su Allama Tabatabai a kulawa mai kyau, kama da abin da ya shafi al'amuran rayuwarsu har zuwa karatunsu. A zaman da ya gabata mun yi magana akan marhala ta farko ta rayuwa Allama Tabatabai wanda yake dangantaka da ilimi. Yan uwa masu kallon mu, wani abu da ya zama lazimi mu faɗa a nan shine rayuwa Allama Tabatabai da za mu ambata a nan tana da dangantaka ne da janibi da ɓangaren iliminsa, musamman ma da ya zama muna so mu karanta littafin sani daga farko har zuwa ƙarshe idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yarda ya amince. So akwai buƙatar masu kallon mu su san wane ne marubucin wannan littafin, ya yayi karatunsa, sannan wace irin gudunmuwa ya basuwa a duniyar karatu. Saboda haka abubuwan da za mu faɗi na rayuwar shi Allama Tabatabai qaddasallahu nafsahu zakiya suna da dangantaka ne da alaƙa da ɓangare na karatunsa. Mun yi bayanin cewa marhala ɗin karatun Allama Tabatabai ta fara ne tun yana ɗan ƙaramin yaro har zuwa hijirar shi daga garin Tabriz zuwa Annajaful Asharab, wato babban cibiyar karatu ta Shi'a a wancan lokacin wadda take a ƙasar Iraki. Wannan kuma ya auku ne a shekara ta 1344. Waɗannan a dunkule abubuwan da muka yi ishara da nuni da su a zaman da ya gabata. Sai dai wani abu da ya kamata mu yi ishara da nuni a kai shine kamar yadda shi kanshi Allama Tabatabai qaddasallahu nafsahu zakiya ya faɗi cewa a farko shekarun farko na karatunsa, shekaru 4 a lokacin da yake karanta sarfu da nahawu, ya zama cewa baya fahimtar karatun yadda ya kyautu da dacewa, wanda wannan har ya sabbaba mishi cewa ya fara tunanin ko ya ci gaba da duniyar, ya ci gaba da karatu ɗin ko kuma koyaya. Amma dai sai ya zama cewa ya dage, tare da cewa ya yi yana karatun na sarfu da nahawu baya fahimta yadda ya kyautu da dacewa, amma rashin fahimtar tasa bata hana shi ya ci gaba da tafiya akan wannan tafarkin na neman ilimi ba. Yake cewa wani lokaci kwatsam sai ya tsinci kanshi ya canza, ya tashi daga wanda baya fahimta zuwa ga mutumin da yake fahimta. Yake cewa kuma tun wannan lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mai da shi mai fahimta, bai ƙara jin kasala, bai ko wani rauni akan abin da ya shafi karatu ba. Tun daga wannan lokacin ya zama ya lazinci malamai da karatu, ta yanda ya sha kwana riƙe da littafi. Wato yakan da rana bayan ya yi abubuwan rayuwar shi, kamar yadda ya faɗa, iya abin da ya shafi abin da zai taimaka mishi a rayuwar shi, iya wannan ne yake keɓewa, ba yana karatu ba. Amma daga wannan lokacin da ya zama yana fahimtar karatu, da inda ka ga Allama Tabatabai qaddasallahu nafsahu zakiya, ka tambaye shi ina ka fito, zai ce ma makaranta. Ina za ka je? Makaranta. Me kake yi? Zai ce ma menene? Karatu. Wannan a dunkule a taƙaice, musamman wannan ina faɗin shi ne saboda wala Allah wani lokaci za ka ga mutum a farkon fara karatunsa baya fahimtar karatu. Wannan baya zama dalili akan cewa idan mutum ya dage ya ƙara ƙoƙari cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ba zai yi masa buɗi ba. Musamman kamar yadda shi Allama Tabatabai yake faɗa, shekara 4 baya fahimtar karatun yadda ya kyautu da dacewa, amma daga baya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mishi buɗi, kuma buɗin da ya sa baya so ya rabu da karatu. Wannan a dunkule abin da ya shafi marhala ta farko ta rayuwar Allama Tabatabai, wanda kamar yadda muka yi bayani a baya cewa marhala ce da ta fara da abin da a Hausa muke kira da muƙaddima da kuma abin da muke kira saɗahi.
Wato marhala ce da mutum, marhala ce da ta haɗa abubuwa guda biyu. Marhala ta farko, mutum yakan karanta mai malamai ne suka ce, ba tare da yana da 'yanci da walwala ba gurin cewa wannan ra'ayin malam wane daidai ne ko ba daidai ba ne. Marhala ta biyu shine marhalar da yanzu mutum ya samu 'yanci da walwala, zai iya karɓar ra'ayin kowane malami ya ga dama, amma akan asasin dalili da hujja. Kuma zai iya cewa ra'ayin malam wane akan asasin dalili kaza da kaza ba daidai ba ne, ra'ayin malam wane akan asasin dalili kaza da kaza daidai ne. Wannan a taƙaice su ne marhala ɗin muƙaddima da kuma saɗahi, kamar yadda a dunkule muka yi bayani a baya. Yanzu za mu je marhala ta biyu a rayuwar shi Allama Tabataba'i, wadda kamar yadda muka faɗi ita ce marhala ta bahasul kharij ko kuma PhD. Mun yi ishara da cewa bahasul kharij ya bambanta da PhD, musamman shi bahasul kharij a wasu gurare ba shekaru takamammu na ƙare shi, kamar yadda na faɗi a wasu makarantu sukan ce shekara 10 ne, wanda zahiri shi kan shi Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiya ya yi shekara 10 ne yana wannan bahasul kharij ɗin. Bahasul kharij, kamar yadda muka yi ishara, shine mutum ya kai mustawa da matsayi na karatun da shi ma zai iya faɗin ra'ayinsa, kamar yadda sauran malamai za su ce ra'ayinmu kaza ne, shi ma zai iya faɗin ra'ayin shi kaza ne akan asasin dalili da hujja. Wannan marhala ɗin wadda muka faɗi ita ce marhala da ta kammalar Allama Tabataba'i a duniyar karatu. Mun faɗi ta fara ne daga hijirar shi daga garin Tabriz zuwa Annajaful Ashraf a shekara ta 1344. Wannan kuma marhalar ta ƙare ne lokacin da shi Allama Tabataba'i ya sake dawowa garinsa na Tabriz a shekara ta 1354. Kamar yadda muka yi ishara, muka cire shekarun zuwan shi da na dawowa shi, za mu ga yayi shekara 10 ne a wannan mataki ɗin na karatu. A wannan marhalar ce Allama Tabataba'i ya karɓa sunan malamin falsafa, kuma ya karɓa sunan malamin irfani, ya karɓa sunan malamin fiƙihu da usul. Wato ya goge a waɗannan fannoni ɗin, gogewar da zai iya faɗin ra'ayin shi akan waɗannan ilmomin. Kuma a wannan marhalar ce ya goge a abin da ya shafi ilimin tafsirin Alkur'ani, wanda daga cikin abubuwan da shi Allama Tabataba'i ya yi wanda duniyar musulunci suke yabawa daga cikin littattafansa, wanda za mu iya cewa amma an faɗi sunan Allama Tabataba'i, sunan littafin da yake zuwa shine Almizan fi tafsirin Qur'an. A wannan marhala babu laifi a dunkule mu faɗi malaman shi Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiyya. Allama Tabataba'i ya karanci falsafa ne, wato ya goge a falsafa ne ta hannun Alhakim As-Sayyid Hussein Al-Badkubi. Wannan kuma malamin nashi ya karantar da shi littattafai da dama, waɗanda ta hanyar waɗannan littattafan ne Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiya ya iya gogewa a fanni na falsafar musulunci. Daga cikin littattafan da ya karanta a wajen wannan malamin akwai manzuma ta Alhakimu Sabzawari, kuma akwai Al'asfarul Arba'a, akwai Almashair na Mulla Sadara, wato Sadarul Muta'allihin, akwai Ashafa na Abu Ali Ibn Sina, akwai Athologiya na Orosto. Sannan kuma a hannun wannan malamin ne dai ya fara ya karanta irfani, wato wannan malamin yana daga cikin malaman da suka karantar da shi irfani, wanda a gurin shi ya karanta littafin At-Tamhid na Ibn Turka da kuma Al-Akhlaq na Ibn Maskuwi. Wannan a dunkule a tsawon shekara 6 Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiya a tsawon waɗannan shekarun 6 yana halarta a gurin wannan malamin nasa mai albarka. Daga cikin abubuwan da Allama Tabataba'i ya karanta a wannan marhala ta biyu akwai abin da ya shafi lissafi, kama daga marhalar lissafi ta farko zuwa ta tsakiya da kuma ta ƙarshe, da kuma abin da ya shafi ilimi na handasa da duka kase-kasen wannan ilimin na handasa. Wato a dunkule za mu iya cewa ya karanta lissafi daga alif ɗin shi zuwa ya a hannun Asayid Abul Qasim Al-Khunsari.
Wannan kuma yana daga cikin malaman da suka taimaka gurin samar da Allama Tabataba'i a duniyar karatu. Allama Tabataba'i daga cikin malaman da suka ya amfana da su a zaman shi Najaf mai alfarma akwai a Sheikh Muhammad Hussein al-Isfahani. Allama Tabataba'i shi ma ya halarci darussan wannan malamin ne wanda ya shafi daga farkon ilimin usulul fiqhi har zuwa ƙarshen ilimin usulul fiqh, haka kuma daga farkon a kitabu ɗahara, wato hukunce-hukuncen tsarki, har zuwa hukunce-hukuncen diyya. A bahasul kharij dama kowace matsala aka ɗauko ta fiƙihu za a kawo dalilan ina aka samu wannan matsala ɗin, malam wane ya ce kaza, malam wane ya ce kaza, sannan shi kuma mai bahasul kharij ɗin, malamin da yake ba da darasin, ya ce amma ra'ayina shine kaza, wanda su ma ɗaliban suna da yanci su karɓi ra'ayin malamin ko kuma su ce la, ba mu yarda da ra'ayinka ba, ba mu yarda da malam wane ba, ba mu yarda da na malam wane ba, mu a ra'ayinmu matsalar ya kamata hukunci ya zama kaza ne. To Allama Tabataba'i abin da ya shafi ilimin usul da abin da ya shafi fiƙihu daga farkon shi, daga alif ɗin shi har zuwa yaɗin shi, waɗannan darussan guda biyu duka ya karance su a hannun wannan malamin a Sheikh Muhammad Hussein al-Isfahani a tsawon shekara 6. Haka kuma ya karanci shi ilimin usul ɗin, ya karanci fiƙihu shi kuma a tsawon shekara 4. Wannan malami na biyu kenan daga cikin malaman da suka taimaka gurin samar da Allama Tabataba'i a duniyar karatu. Daga cikin malaman da suka taimaka gurin samar da Allama Tabataba'i da goge shi a duniyar usulul fiqh da fiqhu akwai a Sheikh Muhammad Husaini Anna'ini, wanda Allama Tabataba'i ya halarci darussan shi tsawon shekara 8. Wato wani abu da ya kamata mu yi ishara saboda masu kallon mu su gane, musamman da ya zama ɗaliban hausa waɗanda suke karatun za su fi gane me nake cewa. In an ce mutum yana bahasul kharij, ba wai yana nufin gurin iya malami mutum malami ɗaya zai tsaya ba. Lala, in akwai malamai 10 ya zama shi yana da iko da fahimta da ƙoƙarin da zai iya bin kowane malami, ba matsala ba ne, zai iya bin su. Saboda haka Allama Tabataba'i ya karanti fiqihu da usulu a gurin malamai mabambanta. Daga cikin waɗannan malaman da ya karanta na uku shine a Sheikh Muhammad Husaini Anna'ini, wanda mun faɗi ya taimaka sosai gurin samar da Allama Tabataba'i, wato samar da Allama Tabataba'i a duniyar karatu. Daga cikin malaman da shi Allama Tabataba'i ya halarci darussansu na fikihu akwai As-Sayyid Abil Hassan Al-Isfahani. Daga cikin malaman da suka karantar da Allama Tabataba'i ilimin rijal, musamman ma kafin a zamaninmu, ban san a zamanin su Allama Tabataba'i ba, amma dai a zamaninmu a cikin muqaddimat ma na share fage mutum yakan karanta abin da yake da alaƙa da ilimin rijal. Allama Tabataba'i da ya je, mafi yawa fa'idar da shi wannan ilimin yake haifarwa 100%, ba ina cewa a sauran marhaloli baya takarwa ba, yana takawa, amma idan mutum ya kai bahasul kharij akwai buƙatar shi ma ya zama yana da nashi tashi mahanga ce a abin da ya shafi ilimin rijal, wato abin da ya shafi ilimin da yake magana akan mazajen da suka zo cikin ruwayar hadisi da halayyarsu, da kuma ilimin diraya wanda yake magana akan tsantsar matanin shi hadisi ɗin. To Allama Tabataba'i ya karanci kulliyat ɗin ilmin rijal ne a gurin malamin shi mai suna Al-Hujja, wanda shi ma wannan malamin ya taka rawa sosai gurin samar da Allama Tabataba'i. Amma malamin da na ƙarshe da ya taka rawa a gurin samar da Allama Tabataba'i, kuma kamar yadda su malaman suke faɗi, shine wanda Allama Tabataba'i ya fi tasirantuwa da shi sosai, shine Al-Ustaz As-Sayyid Al-Mirza Ali Al-Qadi At-Tabataba'i. Wannan malamin shi kuma shi ya ɗora Allama Tabataba'i akan tafiya ta irfani, wato tafiya ta tsarkake rufi. Malaman ɗariƙa za su fi fahimtar abin da nake cewa, wato an ɗora shi ne akan hanyar suluki da sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan malamin nashi a Sayyid Mirza kuma shi ya koya mishi tafsirin Alƙur'ani da Alƙur'ani, wanda wannan ya taimaka gurin bayyanar Allama Tabataba'i A duniyar karatu a abin da ya shafi tafsirin Alkur'ani, wanda har ya iya rubuta littafin Almizan fi tafsirin Alkur'an. Wannan a dunkule za mu iya cewa ita ce marhala ta biyu na abin da ya shafi tarihin Allama Tabataba'i dangane da abin da ya shafi karatunsa. Waɗannan abubuwan da muka faɗa, za a iya komawa littafin Hayatu Sayyid Tabataba'i, a abin da ya shafi littafin Idahul Hikima. Waɗannan abubuwan da muka faɗi na rayuwar shi Allama Tabataba'i, za a iya koma ma waɗannan littattafan. Na farko, Idahul Hikima, tarjama da sharhi ɗin Bidaya ɗin Hikima, wanda Ali Rabbani Gulfa ya gani ya yi, juzi'i na farko, shafi na 7, littafi ne na Farisanci, da kuma wasu gungu na makaloli waɗanda mun yi ishara ya zuwa gare su a can baya, shi ma juzi'i shafi na 4 zuwa shafi na 7. Sannan kuma akwai a Ayanu Shi'a, shi ma mun yi ishara ya zuwa gare shi, juzi'i na 9, shafi na 255. Wannan a dunkule a taƙaice littattafan da za a iya komawa domin ganin abubuwan da suka gabata da kuma wasu sauran littattafan da ba mu ambata ba. Wannan marhala ta biyu a abin da ya shafi rayuwar karatu ta Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiyya. Marhala ta uku, masu kallon mu kada su manta, abin da ya sa muke magana akan Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiyya shine saboda cewa muna so mai zama littafin shi ya zama mihwar wanda za mu zama darussan da za mu yi a wannan shirin mun dogara a gurin akan wannan littafin ne. So kafin mu ci gaba, babu laifi ya zama mun tafi hutu na rabin lokaci, sai mu dawo mu ɗaura daga inda muka tsaya. 'Yan uwa masu kallon mu, muna yi muku barka da sake dawowa a cikin wannan shirin namu na darussa daga cikin littafin Shi'a a Musulunci. Idan za ku iya tunawa, mun tsaya ne a gurin da muka kammala magana akan marhala ta biyu ta rayuwar karatu ta Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiyya, wanda shine marubucin littafin Shi'a a Musulunci, ko kuma da Larabci a Larabci mu ce a Shi'a fil Islam. Marhala ta uku shine marhala ɗin assasawa. Bayan Allama Tabataba'i ya gama marhala ta farko, sannan ya zo ya yi marhala ta biyu, sai ya zama ya koma garin shi Tabriz. Bayan daga Tabriz ya dawo babban birnin ilimi na Qom, Qumil Muqaddasa, sai ya zama yanzu ya assasa karatu, wato ƙoƙari na yaya ɗalibai. Wannan marhala ɗin ta fara ne bayan zuwan Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiyya a hauza ta Qum a shekara ta 1365. Kuma Allama Tabataba'i ya kasance a wannan hauza daga wannan shekarar da muka ambata har ya zuwa ga 18 ga watan Muharram shekara ta 1402, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwar shi Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiyya. A waɗannan shekarun duka Allama Tabataba'i ya kwashe su ne yana ba da ilimi da karatu. Daga cikin abubuwan da malaman da Allama Tabataba'i ya yaye waɗanda duniyar musulunci sun shaida da su, akwai Ashahid Mutahhari, wanda masana sun san wane ne Shahid Mutahhari, Kuma yana ɗaya daga cikin ɗalibai shi Allama Tabatabai qaddasallahu nafsahu zakiyya. Daga cikin ɗalibansa akwai gafarta Ayatollah Jawadi Al'amuli, wanda yanzu haka yana rubuta tafsiri at-Tasnim fi tafsirul Qur'an, wanda malamai sukan ce idan aka gama buga tafsirin da ya rubuta zai kai mujalladi 100 da wani abu. Wannan shi ma yana daga cikin albarkoki na wannan bawan Allah da muke magana akai, Allama Tabatabai qaddasallahu nafsahu zakiyya. Allama Tabatabai ya yi rubuce-rubuce masu yawa, babu laifi mu ambata wasu daga cikin littattafan shi Allama Tabatabai, iya waɗanda hannunmu ya kai gare su, waɗanda aka tabbatar za a iya samun waɗannan littattafai ɗin. Daga littafin shi na farko akwai Usulul Falsafa, sannan akwai Bidayatul Hikima, akwai Nihayatul Hikima. Littafi na uku akwai Ta'aliqatuhu alal Asfar al Arba'a, wanda yake asali Asfarul Arba'a na Sadarul Muta'allihina ne, sai ya zama shi Allama Tabatabai ya yi mishi ta'aliki. Na biyar akwai Ta'aliqatuhu ala Usulil Kafi, wanda kuma yana da ta'alika da akan Usulul Kafi, wanda yake Usulul Kafi na Siqatul Islam ne Al-Kulaini. Littafin shi na shidda shine Ta'aliqatuhu ala Ba'd Ajza'i Bihar al-Anwar lil Allama Majlisi. Bai samu fursa da damar ya iya yi ma Biharul Anwar ta'aliki ga baki ɗaya ba, wannan kuma saboda wasu dalilai da matsalolin da ya haɗu da su a lokacin yin wannan aikin nashi mai albarka. Saboda haka ya yi ta'alikokin shi ne a iya wasu juz'o'i na Allama Tabatabai. Ba muna so mu shiga me yasa ya fara aikin ya bari ba, wannan wasu dalilai ne suka auku. Yan uwa za su iya komawa littattafan da muka ambata a baya, za su iya samun ƙarin bayani, ko kuma littattafan da suke ɗauke da rayuwar shi Allama Tabatabai. Sannan yana da ta'aliki akan kitab littafin Kifayatul Usul, Ta'aliqatu ala kitabi Kifayatul Usul, wanda yake Kifayatul Usul na Malam Akhunda Al-Khurasani. Mun faɗi ana karanta shi a tsari ne a sadahi, shi a sadahi na uku, kamar yadda ya gabata a zaman da ya gabata. Yana da littafi na takwas shine Risalatun fi Ithbatuz Zat. Littafi na tara shine Risalatun fi Sifat. Littafi na 10 shine Risalatun fil Af'al. Na 11 Risalatun fil Wasa'id bainallahi wal Insan. Na 12 Risalatul Insan qabla Duniya. Na 13 Risalatul Insani fi Duniya. Na 14 Risalatul Insani ba'da Duniya. Wato ya jera ne na risala ta farko qabla duniya, risala ta biyu dan adam a cikin duniya, risala ta uku dan adam bayan duniya. Littafin shi na 15 shine Risalatun fil Burhan. Littafi na 16 Risala fil Mughalata. Na 17 Risala fil Tarkib. Na 18 Risala fil Tahlil. Na 19 Risala fil I'tibariyat, wanda yana magana ne akan tunane-tunanen da ɗan adam yake halitta yake kagawa. Na 20 Risalatun fil Nubuwa wa Manamatul Insan, yana magana akan annabtaka da mafarke-mafarken da ɗan adam yake yi. Na 21 Risalatun fil Quwwa wal Fi'l. Na 22 Risalatun fil Ijaz, wanda yake shi littafi na Farisanci ne. Na 23 Risala fi Ilmil Imam. Na 24 Risala fil Mushtaqat. Na 25 Risala fi Nazmil Hukum, wanda yake shi ma na Farisanci ne. Na 26 Risala fil Wahyi, shi ma na Farisiya ne. Na 27 Risala fil Wilaya. Na 28 shine Ashi'a fil Islam, wanda muke so ya zama mihwar, wanda da shine akan asasin littafin za mu yi darasi, ko kuma shine littafin da za mu karantar a waɗannan darussan da muke yi yanzu, wanda yake shi ma asali na Farisiya ne, amma an tarjama shi zuwa Larabci. Na 29 shine Ali wal Falsafatul Ilahiyya. Na 30 Alquran fil Islam. Na 31 Almar'a fil Islam. Na 32 Ma'anawiyatu Tashayyu, shi ma na Farisanci ne. Na 33 shine Min Rawa'i'il Islam, shi ma na Farisiya ne. Na 34 Al'adadul Awwaliya. Na 35 Manzuma fi Qawaid al-Khatt al-Farisi. Na 36 Kitabu Silsilata Ansab Tabatabai fi Azerbaijan. Na 37 Kitabu Sunanin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na 38 makaloli ne da tambayoyi, Majmu'atun min al-maqalat wal As'ila wal Ajiba, wanda yana magana akan matsalolin ilmi ne, Ilimi da falsafa ne, shi ma na Farisiya ne, yana da juzu'i guda biyu ne. Na 39 Almizan fi tafsirin Qur'an, wanda yan uwa sun sani, yana da mujalladi 20 ne. Na 40 Al-Islamul Muyassar, littafin shi na 41 Risalatu Tashayyu fil Alamil Mu'asir, na 32 littafin shi mai suna Ashi'a. Wannan a dunkule a taƙaice su ne littattafan da za mu iya cewa Allama Tabataba'i ya samar, waɗanda wasu su juzu'o'insu suna da yawa, wasu kuma juzu'o'insu biyu ne. Ya danganta da littafin da shi. Wani lokaci idan ta'alika yake, wasu littattafan suna da mujalladi uku ne. Idan kuma rubuta ya, wasu zaka ga suna da mujalladi biyu ne, wani kuma yana da mujalladi ɗaya, wani kuma kamar Almizan yana da mujalladi 20. Wannan a dunkule a taƙaice za mu iya cewa masu kallon mu la aƙalla yanzu sun san marubucin wannan littafin na Ashi'a fil Islam, wanda muke so mu sanya littafin shi a matsayin littafin darasi a wannan shirin namu mai albarka. Wannan littafin na Ashi'a fil Islam, za mu yi amfani da wannan littafin ne wanda yake na Larabci ne. Masu kallon mu za su iya ganin littafin mai suna Ashi'a fil Islam, rubutun Allama Sayyid Muhammad Hussein At-Tabatabai. Wannan bugun Zawul Qurba ne. Wanda ya yi tarjama ɗin littafi ɗin shine wanda yi tarjama ɗin, an tarjama littafin ne daga Farisanci zuwa Larabci. A wannan bugu ɗin zahiri bai kawo sunan mai tarjama littafin ba, amma dai wannan littafin na Ashi'a fil Islam bugun Zawul Qurba shine za mu yi amfani da shi a gurin haska matanin littafin da za mu karanta. Asalin littafi ɗin shine wannan Ashi'a Shi'e dar Islam, wato Shi'a a Musulunci. Wannan shi ma bugu ne na Daru Intisharatul Islami, wanda kuma a shi za mu yi dogaro a lokacin da muke so mu kwatanta tarjamar wanda ya yi daga Larabci din zuwa daga Farisanci zuwa Larabci. So za mu koma ma wannan littafin ne na bugun Intisharati, Daftar Intisharati Islami. Wannan a dunkule abin da ya shafi littattafan da za mu yi dogaro da su a wajen wannan shiri. Asalin littafin da za mu karanta littafi ne na Larabci, amma saboda mu tabbatar da amana cewa mai tarjama din ya tarjama abin da shi Allama Tabatabai in yake so ya faɗi, ko kuma akwai guraren da ya yi kuskuren tarjama, so za mu dogara da wannan Shi'edar Islam ɗin gurin ishara da guraren da ya zama wala Allah akwai bambanci, sai ya zama masu kallon mu za su iya gyara wanda yake a hannunsu. Wannan littafin na Ashi'a fil Islam yana da fasali guda uku ne. Fasali na farko ya yi magana ne akan asalin samuwar Shi'a da kuma yadda Shi'anci ya yaɗu, wanda insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi magana a kai tun daga lokacin da Shi'a ta samu har zuwa ga yaɗuwar Shi'a, daga wannan lokacin samuwarta har zuwa shi lokacin Allama Tabatabai qaddasallahu nafsahu zakiya. Fasali na biyu da wannan littafin zai yi magana shine tunanin addini a mahangar Shi'a, wanda muka yi ishara da nuni cewa zai yi magana ne akan maɓuɓɓugan addini a mahangar Shi'a, wato maɓuɓɓugan da ta hanyar su ake samun hukunce-hukuncen addini wanda ya shafi Alkur'ani mai girma da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da hankali da kuma kashafi. Wannan zai yi magana a kansu a abin da ya shafi fasali na biyu, duka dai akan asasin mahangar ita Shi'a. Fasali na uku zai yi magana ne akan aƙidun Musulunci a mahangar Shi'a. A dunkule wannan littafi abubuwan da ya kunsa. Sai dai hanyar da za mu bi a wajen yin waɗannan darussa ɗin, na farko, kamar yadda ya tabbata a bahasi na bincike da karantarwa, cewa a lokacin da mutum yake so ya yi bincike akan wani littafi, to akwai buƙatar ya zama cewa idan mai littafin ya faɗi wata magana wadda bai kawo mata masdari ba, wato bai faɗi littafin da ya ɗauko ba, to me wanda yake bincike da ta haƙiƙi akan wannan littafi ɗin ya kamata shi ya ambata Littafin da shi wannan malamin ya ɗauko maganar shi, wadda a cikin littafin bai kawo ba. To za mu iya ƙoƙarinmu a waɗannan darussa, duk da yake karatu ne muke yi, amma za mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan abubuwan da shi Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiya ya faɗi, waɗanda bai kawo sunayen littattafan da ya ɗauko ba. To za mu yi ƙoƙari mu kawo sunayen littattafan da shi Allama Tabataba'in ya ɗauko zancen shi. Idan kuma ya kawo shi kenan, za mu ambata sunayen littattafan da shi Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiya ya ambata. Wannan abu na farko. Abu na biyu, za mu yi ƙoƙari a cikin waɗannan darussa ɗin ya zama cewa muhimman matsalolin da suke da buƙatar ƙarin bayani su ya zama cewa mun yi ƙarin bayani a kai, tare da kawo dalilai da hujjoji da suke tabbatar da wannan ƙarin bayanin da muka yi. Wato matsaloli musamman waɗanda ya zama akwai tambayoyi da ishkalat da ƙila wakala a kai, ko kuma suna da kima da mahimmancin da ya kamata mu wuce iya abin da shi Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiya ya faɗa. To za mu yi ƙoƙari a cikin wannan darussa ɗin ya zama mun yi ƙarin bayani a kansu. Wannan a dunkule abin da ya shafi muƙaddima da muka ambata cewa za mu yi. Idan 'yan uwa masu kallon mu za su iya tunawa, tun zaman mu na farko mun yi bayanin cewa za mu yi muƙaddima ta share fage domin masu kallon mu su san me muke so mu yi a wannan darussa ɗin, sannan kuma su san wane ne marubucin wannan littafi na Ashi'a fil Islam. Alhamdulillah, yanzu za mu iya cewa mun kammala abin da ya shafi muƙaddima. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga asalin littafin na shi Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiya. Waɗanda suke da bugun littafi irin wanda na yi ishara, bayan muƙaddimar shi mai tarjama ɗin, za su ga cewa littafin ya fara da muƙaddimatul mu'allif, wanda zai fara shafi na 14. Za a iya haska mana ibarar littafi ɗin, sai ya zama waɗanda ba su da littafin za su ga abubuwan da muke karantawa, waɗanda kuma suke da littafin za su iya bin littafin da yake hannunsa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allama Tabataba'i yana cewa: alkitabul ladhi baina aidina, ash-shi'a fil Islam, يعرب عن حقيقة مذهب التشيع وماهيته، وهو أحد المذهبين الإسلاميين الرئيسيين، الشيعي والسني. Allama Tabataba'i yake cewa wannan littafin da yake a hannunmu, wanda ake kira da Ashi'a a Musulunci, yana bayyana haƙiƙanin mazhabar Shi'a ne, wanda musamman akwai tambayoyi masu yawa akan cewa ina Shi'a ta samu asali. Shin da gaske ne Abdullahi ibn Saba'a ya samar da Shi'a, ko kuma kalla, Shi'a tana da wani asali a addinin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma daga waje ne makiya Musulunci suka shigo da ita? Ya aka yi Shi'an nan ta samu? Yaushe aka shuka irinta? Yaushe aka haifi Shi'anci? Ya aka yi Shi'a ta girma? Wannan Allama Tabataba'i yake cewa insha Allahu subhanahu wa ta'ala a wannan littafin za mu yi ƙoƙari mu bayyana haƙiƙanin mazhabar Shi'a ɗin. Yake cewa kuma ita mazhabar Shi'a ɗaya ce daga cikin manyan makarantu na Musulunci, wato Shi'a da Sunna. Mazhaba a nan da ma'anar makaranta. Wani lokaci akan faɗi mazhaba da ma'ana na hukunce-hukunce, wani lokaci kuma akan faɗi mazhaba da ma'anar makaranta. Za mu zo mu yi bayanin meye ma'anar makaranta nan gaba. Saboda haka mazhaba da ta zo a nan da ma'anar makaranta. Saboda haka Allama Tabataba'i yake cewa muna da manyan makarantu guda biyu a Musulunci, waɗanda su ne Shi'a da Sunna. Yake cewa to wannan littafin zai yi bayanin haƙiƙanin makarantar Shi'a ce. Ya ci gaba da cewa: yasta'ridul kitabu كيفية نشوء المذهب الشيعي وأسلوب التفكير الديني لدى الشيعة والمعارف الإسلامية من وجهة نظرهم. Yace wannan littafin zai bayyana yanda Shi'anci ya samu da yanda kuma Shi'anci ya yaɗu, kuma zai bayyana salo da salon tunani na addini a wajen Shi'a, Wanda mun faɗi zai yi magana ne akan Alkur'ani da sunna da hankali da kashafi a dunkule. Nan gaba insha Allah muka zo za mu yi bayanin me ma'anar tunani na addini ɗin. Yake cewa kuma wannan littafin zai yi magana akan ilmomin addinin musulunci, ko mu ce aƙidu na musulunci a mahangar Shi'a. Saboda haka wannan littafin zai yi magana akan abubuwa guda uku ne. Na farko, yadda Shi'a ta samu da kuma yadda ta yadu. Na biyu, tunanin addini a mahangar Shi'a. Na uku, aƙidun musulunci a mahangar Shi'a. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala waɗannan abubuwan daki daki, dalla dalla za mu yi ƙoƙari mu bayyana su a cikin wannan shirin namu da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, akan asasin bayanin da shi Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiya yayi. Idan mun fahimci waɗannan abubuwa ɗin, sai Allama Tabataba'i yake cewa addinu la ishkala fi anna ayyi insanin. Wannan Allama Tabataba'i yana so ya bayyana menene ma'anar addini. Asali hadafin kawo ta'arifin addini a nan shine Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiya yana so ya bayyana ma mai karatun wannan littafin me yake nufi da Shi'a, sannan kuma me yake nufi da musulunci, tunda asalin littafin shine Shi'a a musulunci. So Allama Tabataba'i yana so ya bayyana idan na ce Shi'a me nake nufi da shi a wannan littafin, idan na ce musulunci me nake nufi da musulunci a wannan littafi ɗin. Da yake bayanin ma'anar Shi'a da musulunci yana da dangantaka da bayanin addini, saboda haka akwai buƙatar ya zama cewa Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiya ya fara bayyana ma masu kallonmu da mai karatun wannan littafin ma'anar addini kafin ya zo ya bayyana ma mai kallonmu, masu kallonmu ko kuma mai karatun wannan littafin ma'anar Shi'a da kuma ma'anar musulunci. Kafin mu karanta ita ibara ɗin Allama Tabataba'i ɗin qaddasallahu nafsahu zakiya, babu laifi mu yi bayani a dunkule a taƙaice abin da shi Allama Tabataba'i yake so ya faɗi dangane da abin da ya shafi ma'anar addinin musulunci. Bayan mun gama bayanin abin da yake nufi a wajen littafi, sannan mu zo mu ɗabbaka wannan takaitaccen bayanin da muka yi akan littafin na shi Allama Tabataba'i qaddasallahu nafsahu zakiya. A dunkule a taƙaice, addini yana nufin mahangar da mutum yake da ita akan abin da ya shafi samuwar ɗan adam da dukkan ya shafi samuwa. Wato mahangar mutum akan samuwar ɗan adam da samuwar dukan samuwa da kuma abubuwa da ƙa'idoji da tsare-tsare da dokoki da suke da dangantaka da wannan mahangar ta ɗan adam, wanda akan asasin waɗannan abubuwan, dokokin da tsare-tsare ne ya gina rayuwar shi. To waɗannan abubuwa ɗin, wato wannan mahangar da mutum yake da ita akan samuwar ɗan adam da samuwar duniya, na ce duniya ba ina nufin wannan iya wannan duniya ba, wato duka duniyoyi da muke da su, ko kuma mu ce duka abin da yake ma siwallah ne, duk abin da yake ba Allah Maɗaukakin sarki ba. To mahangar da mutum yake da ita akan ɗan adam ɗin da wannan sabuwa ɗin da kuma tsare-tsaren da suke da alaƙa da wannan mahanga ɗin, su ne abin da ake kira da addini. Wato duk mutumin da yake da mahanga akan ɗan adam da samuwa da kuma tsare-tsaren da suka biyo ƙarƙashin wannan mahangar ko sakamakon wannan mahangar, wannan mahangar da waɗannan tsare-tsaren su ne abin da ake nufi da addini. Saboda haka sai mu ce wane yana da addini, sawa'un addinin shi na musulunci ne ko kuma addini ne da ba na musulunci ba. A dunkule wannan shine ma'anar addini. Idan aka samu rabrabuwa a cikin addini ɗaya, to sai a samu abin da ake ce ma mazhaba. Da yake ana yi min ishara da cewa lokaci yana kallo na, saboda haka zan tsaya a nan. A zama na gaba insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.